Jahilai, wanda wannan sifa ɗin ta jahilci sifa ce abun zargi, tunda tana kange mutum da hana ka ka bi gaskiya ko kuma ka karɓe ta. Shi yasa Shekul Islam yake cewa duk lokacin da hasken annabta, wato ilimi da wa'ayin annabta, ya yanke daga mutane, to za a wayi gari mutane suna afka ma jahilci, mutane suna afka ma fitina ne, bidiyoyi za su bayyana, fajirci zai bayyana, sai a wayi gari mutane suna afka ma sharri, saboda sun jahilci wahayi na Alkur'ani da ainihin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka jahilci babban dalili ne da ke sa ka samu kanka cikin bata. Sai a waye gari ka zama ƙwallo tsakanin mutane, wannan ya kada ka can, wannan ya buga ka can, ka ce kai ka rude, ka kasa gane ma ina ne gaskiyar take. Ba abin da ya jefa ka cikin wannan sai jahilci. Inda ka yi karatu, ka nemi ilimin addini, ka nemi fahimtar Qur'ani da sunna, to da ba wanda zai maka wasa da ainihin hankalinka. Abu na biyu da ke sa mutum ya ƙi karɓar gaskiya, akwai girman kai. Girman kai wata cuta ce mai girma, wani abin halaka ne mai halakar da mutum, daga cikin manya-manyan ababen da suke jefa ɗan adam a halaka. Saboda girman kai yana iya sanya ka ga gaskiya, ka ji ta, ka tabbatar da gaskiya ce, amma girman kai hana ka kibinta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana da cewa abin da girman kai shine batrul haqq wa ghamtun nas, kin gaskiya bayan an nuna ma ita, ka kibi, ka ki yarda, ka ki sallama, ka miƙa wuya, ko kuma rena mutane da kallon kowa cewa ba kowa ba ne. Fir'auna da Allah ya la'ance shi, da shi da mutanen da ke tare da shi, na daga cikin babban abun da ya halaka Fir'auna akwai girman kai. Da Allah madaukakin sarki ya gaya cikin Qur'ani ya ce falamma ja'atuhum ayatuna mubsira, lokacin da ayoyin mu suka zo gare su baro baro a bayyane, Annabi Musa ya zo da hujjojin su da Annabi Harun, qalu sihrun mubin, qalu hadha sihrun mubin. Fir'auna da shi da mabiyan suka ce ai wannan sihiri ne kawai. Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Su a zukatansu sun sani, sun tabbatar da cewa abin da Annabi Musa ya zo da shi, da shi da Annabi Harun, gaskiya ce, suna da yaƙini akan wannan. Amma saboda zalunci da son ɗagawa, girman kai da nuna isa, ya hana Fir'auna ya bi gaskiya bayan ya bi ta. Haka idan ka ɗauki Iblis, na daga cikin manya-manyan ababen da suka halaka Iblis shine girman kai. Lokacin da Allah ya ce mai kai ma Annabi Adam sujada, Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Duk mala'iku suka durƙusa suka yi ma Annabi Adam sujada. Allah ya ce in banda Iblis wanda istakbara, ya yi girman kai, ya nuna isa cewa ta yaya za a ce ya yi ma Annabi Adam sujada bayan wai shi a ganin shi ya ce ya yi Annabi Adam, saboda shi an halicce shi da wuta, Annabi Adam kuma an halicce shi da ƙasa. Kaga gaskiya ta zo ma Iblis saboda Allah ya mai umarni, kuma ya san umarnin Allah gaskiya ne, amma saboda girman kai wannan ya sa ya ƙememe, kuma dalilin wannan ya sha maka shi hushin Allah, kuma dalilin wannan ya sha maka shi tsinuwar Allah, kuma dalilin wannan Allah ya kore shi daga gidan aljanna. Da haka in kana da girman kai kuka gaskiya baka ci gabinta ba. Da haka duk wanda yake so ya zamanto yana bin gaskiya, to ya cire ma kanshi girman kai. Girman kai dalili ne babba daga cikin manya-manyan ababen da ke halaka mutum su sa ka ki karɓan gaskiya. Sannan abu na uku, akwai son zuciya. Duk mutumin da yake son bin ra'ayin kanshi, ko yake da son rai, ko yake da son zuciya, to wannan na iya hana shi bin gaskiya. Saboda shi mai son zuciya so yake ita gaskiyar ta bi ra'ayin shi, ita gaskiyar ta bi son zuciyar shi, alhali shi ne ya kamata ya tankwara zuciyar shi wajen ta bi gaskiya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Kada ka bi son zuciya, in ka bi son zuciya zai batar da kai daga hanyar Allah. Duk wanda ya mai da son zuciya abun bi, to wannan babu ko shakku zaka gwada mai gaskiya ya ki karɓa, saboda yana son ita gaskiyar ta bi shi, ba shi ya bi gaskiyar ba. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya zo da Qur'ani, ya zo da hujjoji, ya zo da dalilai, ya yi bayani ga mushrikai, Allah ya ce fa in lam yastajibu laka, idan ka ga ba su karɓa ma ba kiran da kake kira zuwa gare shi, to fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum, kasancewa kawai son zuciya suke. Sun ce ka kawo hujja ka kawo, kawo dalili ka kawo, kawo mu'jiza ka kawo, In dai ba su bi ba, ba su karɓi kiranka ba, to fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum, kasancewa kawai 'yan son zuciya ne, suna bin son ransu ne. Sai Allah ya ce wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Wane ne ya bata kamar mutumin da yake bin son ran shi da son zuciyar shi ba tare da shiriya ba daga Allah? Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shiryar da wanda suke su ne batattu. Da haka idan ka zamanto mai son rai, mai son zuciya, mai bin ra'ayi, wannan dalili ne daga cikin dalilan da ke sa ka zamanto batacce, ko ka ga gaskiya ba za ka bi ta ba. Dalili na huɗu daga cikin ababen da ke sa mutum ya ƙi bin gaskiya, akwai mutum ya zamanto muƙallidi, wato shi wani ne yake bi kawai a makabce, yadda makaho ke biye da ɗan jagoran shi. To haka idan mutum ka zamanto ka mai da wani wanda ba annabi ba ne daga cikin annabawa, wani daga cikin malamai, ko wani daga cikin uwaye, ko wani daga cikin kakanni, ka mai da shi ne jagoranka, kana bin shi a makabce, duk abin da ya faɗa daidai ne, duk abin da ya daidai ne, duk wanda ya saba mai mutumin ne ya kuskure ba shi ba, to wannan babu ko shakku ka halaka, ka zama to batacce. Da abin da yake wajibi akan mutum ya zama to kai hujja ce kake bi, ba ruwanka da malam wane, ba ruwanka da hanyar iyaye ko kakanni ko mi aka gada ko al'ada mi aka saba. Musulmi na gaske shi hujja ce yake. Duk wanda ya kawo dalili, malamin shi ne ko ba malamin shi ba, zai bi. A garin su an saba yi ko ba saba, ba ruwan shi. A al'adar su da gargajiyar su an saba, ba ruwan shi. Shi abin da yake bi dalili ne da hujja. Amma mutum ya riƙe iyaye da kakanni, da an yi magana ka ce ku uwayen ku ba haka suka saba yi ba, ku kakannin ku ba haka suke yi ba, addinin iyaye da kakanni shi kawai zaka bi, to wallahi wallahi zaka bata. Saboda ita wannan hujja ta bin iyaye da kakanni, in ka karanta Qur'ani, tarihin duk wani annabin da zaka karanta, kusan sai ka ji daga cikin hujjoji waɗanda jahilan zamanin shi ke bashi, sukan ce wannan abin da ka zo da shi uwayenmu ba haka suke yi ba, wannan abin da kake yi ya saba ma addinin iyayenmu da kakanninmu. Haka za ka yi tashi a cikin Qur'ani, su ce ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwali, ma sami'na bi hadha fi millati al-akhirah, in hadha illa ikhtilaf, inna wajadna aba'ana ala ummati wa inna ala atharihim muqtadun. Haka zaka suke ta gai, wanda wannan ya zamanto babban hujja da babban dalilin da yake ainihin hallakar da su. Idan ka ɗauki Annabi alaihi salatu wassalam a zamanin shi, lokacin da wan mahaifin shi Abu Talib yana dab da ya rasu, baya da lahiya, Annabi yana so ya shigar da shi musulunci. Ya zo yana ce mishi, ya kai wan babana, ka gai kalmar shahada, ka shiga musulunci, a gobe lahira zan tsaya ma gaban Allah, ka shiga gidan aljanna. Sai ya zamanto da Abu Jahal da Abdullahi ibn Abi Umayya suna zaune a wurin Abu Talib. In Annabi ya kira shi zuwa ga musulunci, sai su ce mishi, yanzu za ka bar addinin kakanninka, za ka bar hanyar iyayenka? Da wannan maganar suka hana Abu Talib ya shiga musulunci. Da haka duk wanda ya zamanto kai babbar hujjarka al'adar garinku ba saba ba, addinin iyaye da kakanni, a malam wane bai taba gaya muku ba, ku a babban malamin ku bai gaya muku haka ba, a su malam wane ba haka suka yi ba, in dai wannan ce hujjarka, to ka tabbatar da cewa ka zan batacce. Saboda duk waɗanda suka yi riko da wannan hujja, in ka karanta tarihin su a Qur'ani, zaka ga cewa mutane ne wanda sun bata, sun saki hanya, sun kauce ma daidai. Abu na biyar daga cikin abin da ke hana mutum ya bi gaskiya, akwai hasada. Idan mutum yana da hasada, to hasada na iya sa ko ya ga gaskiya ya kibinta. Saboda ita hasada tana daga cikin manya-manyan dalilan da suka sa Yahudawa suka halaka. Allah ya gaya cikin Qur'ani game da Yahuda ce allazina atainahumul kitab, wayanda muka ba su ilimin at-taura, muka ba su ilimin littafi, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suka san ƴaƴansu na cikinsu. Sun san cewa annabi ne daga Allah, Allah zai aiko shi a ƙarshen zamani, zai ba shi Alƙur'ani. Suna da ilimi ga wani wannan, ba shakku. Amma saboda hasada, wai dan mi Annabi bai hito cikin Yahudawa ba, saboda ƙyashi, saboda hasadar Annabi alaihi salatu wassalam, wannan yasa suka ƙi bin Annabi. Shi yasa Allah ya ce wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wani sashe na Yahudawa sun san da gaskiya, sun ganta, sun fahimce ta, amma dai suna ɓoye gaskiya. Me yasa suka ɓoye gaskiya? Saboda hasada kawai. Shi yasa idan kana hasadar mutum, wani lokaci ko ya zo da gaskiya sai gaba karɓan gaskiya. Saboda me? Wai wane ne ya gayyata?
Saboda kana hasadar shi. Abu na shidda na daga cikin ababen da ke hana mutum bin gaskiya, akwai son shugabanci da jagoranci. Idan mutum yana ganin cewa shi sarki ne ko shugaba ne ko kuma mai faɗa ne a shi, sai yana ganin cewa wai ya bi gaskiya, bin gaskiyan nan kaskanci ne gare shi. Ta yaya za a ce shi yake da mulki, amma dai kuma wani ya zo ya kai gaskiya kuma ya yi shi gaskiya? Sai ga mutum yana faɗa da gaskiya saboda Allah ya bashi sarauta, ko da Allah ya bashi mulki, ko da Allah ya bashi arziki, ko da Allah ya bashi ilimi. In ka ɗauki mutane da yawa a tarihi, kallon matsayinsu na sarauta ko na mulki ko na arziki ya hana su bin gaskiya. Daga cikin Fir'auna, na daga cikin abin da ya rudar da shi, yana ganin cewa kowa shi ne sarkin shi, da haka shi sai dai a bi shi, ba zai bi ba. Daga cikin su akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai. Yana ganin cewa ya kamata a ce shine jagora Madina. Sai ga Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam, ya yi hijira ya zo garin Madina. To dan mi zai bi Annabi bayan shi ya kamata ya zama sarki? In ka ɗauki su Ka'ab ibn al-Ashraf, wannan ba Yahuda, ba abin da yana shi bin gaskiya sai sarauta, jiji da kai na mulki, giyar mulki na motsa shi, yana ganin cewa dole shi za a zuwa. In ka ɗauki Hirakala, wannan shugaban Rumawa, ba abin da yana shi bi gaskiya sai dan yana ganin yana da mulki. To musamman idan mutum yana da matsayi, yana ganin cewa in ya bi gaskiya za a iya korar shi daga aiki ko zai iya rasa mulkin shi, to sai ga yaƙi bin gaskiya saboda wannan. Abu na bakwai, akwai kungiyanci. Waɗannan ƙungiyoyi da ake kafawa na siyasa ko ƙungiyoyi da ake kafawa na addini, ko wani mutane su taru su yi ɗan gungu su ce sun buɗe ƙungiya, shugaban ƙungiyar ko shi ne wane. Wannan na daga cikin sababban da ke sa wani lokaci mutum yake karɓin gaskiya, saboda an wayi gari ɗan ƙungiya da yawa suna ƙulla soyayyarsu da ƙiyayyarsu akan ƙungiyoyinsu ne, akan jam'iyyoyinsu ne. Idan kai ɗan partin shi ne, duk abin da ka gani gaskiya ne, ko da ya san ƙarya kake yi zai goyon bayan ka, saboda me? Wai kai ɗan partin su ne. Idan ko wani ya gai gaskiya, ko da ya san gaskiya ce, tunda ba ɗan ƙungiyar su ba ne, tunda ba ɗan partin su ba ne, to shi ba zai goyon bayan wannan gaskiyar. Duk abin da kai ba daidai ba ne. Wanda wannan yana daga cikin abin da ya halaka da yawa daga cikin 'yan ƙungiyoyi da 'yan jam'iyyoyi. Aka wayi gari kowa ba abin da yake kallo sai ƙungiyar shi. Ba yana auna ka ba ne da ilimi, ko yana auna ka da addini, ko yana auna ka da hujja. Abin da yake kallo, ina 'yan ƙungiyar mu suke, mu mun yi can. Ina 'yan partin mu suke, mun yi can. Ina 'yan jam'iyyar mu suke, mun yi can. Wanda wannan ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya. Abu na takwas da ke hana mutum ya bi gaskiya, akwai kabilanci. Akwai wanda ma'aunin shi na ya goyon bayan gaskiya sai in ya zamanto ɗan ƙabila shi ne ya zo da ita, ko wanda suke ɗan gari guda, ko wanda suke ɗan yanki guda, ko wanda suke yaran su guda, ko kuma launin fatar su guda ɗaya. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi faɗa da ƙabilanci, ya tsoratar game da ƙabilanci, saboda yana cikin abin da yake raba kanun al'ummar musulmai. Abu na tara daga cikin abin da ke hana bin gaskiya, akwai rena wanda ya zo da gaskiya. Wani in ya kalle ka, in ya rena ka, duk abin da ka gayi ko da gaskiya ce bai karɓa, saboda yana ganin cewa a kai yaro ne ƙarami, shi kuma ya tsuwa ya yi hurhura, yaushe kai karatu, yaushe aka aihe ka, uwar da ta aihe ka ma yaushe aka yi armenta. Yana ganin cewa kai dan ƙarami ne, ko yana ganin cewa ai kai talaka ne, yaya talaka zai gaya mutane gaskiya ne? Ko yana ganin cewa ai baka da mabiya masu yawa, da kai da ɗalibanka duk ku nawa ne, ba ku kai ko mutum 20 ba, da haka yana ganin ba ku da yawa. Ko kuma yana ganin cewa duka yaushe kai karatu, ilimin ka bai da yawa. Wannan duk hujjojin jahilai ne. Jahili shine ke tsaya kallon in ka yi bayani ya ce wai kana da arziki ko baka da, kana da sarauta ko baka da, kana da mabiya masu yawa ko baka da. Shi mutumin kirki abin da yake kallo, in aka yi magana, miye hujjar magana, ba waye ga ta ba. In ga ana tsaya aunawa wai wane yaro ne, tunda yaro ne in ya ga gaskiya ba a karɓa, ko tunda baya da yawan mabiya, ko dan baya da mulki, ko dan baya da matsayi kaza da kaza ba a karɓan gaskiyan shi. To wannan ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya. In ka karanta tarihin annabawa, za ga akwai wanda suka ƙi bin annabawa saboda suna ganin mabiya annabawa ɗin talakawa ne. Mutanen Annabi Nuhu sun gaya mai haka: anattabi'uka anu'minu laka wa anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun. Za mu bi ka kai Annabi Nuhu bayan duk wanda suke tare da kai talakawa ne, miskine, ba su da komai. Ta yaya mu manya kake so mu bi ka bayan talaka ke tare da kai? Annabi Ibrahim lokacin da ya zo yana wa'azi, suka ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Wani dan yaro ne ƙarami, dan shekaran jiya, duka duka yaushe aka ihe shi, ya zo ya ce zai gaya mutane gaskiya ko zai yi wa'azi.
Kaga wannan duk ɗabi'ar mutanen jahiliya ce. Allah ya ce wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd li yaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina. Wannan masu kuɗi kenan. Sai mutum ya ga cewa yanzu ya za a ce su da an manya, su da an masu kuɗi, su ne za a ce sun ɓace, a ce su wane su ne shiryayyu da suka fahimci gaskiya. Wannan duka ɗabi'un mutanen jahiliya ne, wanda kuma ya hana mutanen jahiliya bin gaskiya. Shi yasa abin da yake wajibi akan duk musulmi ya bi gaskiya, ba wai ya kalli wanda ya gayyata ba. Ko shedan ya gaya ma gaskiya, ka bi ta, saboda gaskiyar da dalilinta su ne ake bi, ba wanda ya gayyata ba. Yaro ƙarami ya gaya ma gaskiya, ka bi, kada ka dubi cewa kai ka tsufa, kai ka yi hurhura. Talaka ya gaya ma gaskiya, kar ka dubi cewa kai shugaba ne, ko kai mai kuɗi ne, ko kai babban mutum ne. Abu na ƙarshe, da yawa daga cikin mutane abin da yasa ba su bin gaskiya saboda ba su ma neman ta. Ka'idar Allah, duk wanda yake neman gaskiya da gaske, to Allah zai gwada maka ita. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ya ce wanda suka yi ƙoƙari a cikin hanyar wajen neman gaskiya da ƙoƙarin bin gaskiya, Allah ya ce za mu shiryar da su zuwa ga hanyar. Da haka idan kana neman gaskiya da gaske, ba girman kai, gaskiyar kawai kake nema, to Allah madaukakin sarki zai nuna maka ita. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya zama to yana addu'a, yana cewa addu'a ul istiftah, addu'ar buɗe sallah da yake a cikin sallar dare, yakan ga cewa ya ce ihdini limaktulifa fihi min alhaqq bi izni. Yace ya Allah, ka shiryar da ni a cikin duk abin da mutane suka yi saɓani, Allah ka gwada min gaskiya. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Da Allah kai kake shiryar da mutane zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Wa qumu ila salatikum.